الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو يندنا نكي مغانا muna 19 ne ga watan Rajab, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 30 ga watan ɗaya shekara 2024, a wannan masallaci na ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'watil Mursalina wa Aqibati Zalika, ma'ana uslubi na mujrimai masu faɗa da addini da yadda daga ƙarshe take kayawa tsakanin annabawa da waɗanda suka ɗauki ba daɗi da su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu yi kyakkyawan ƙarshe. Wanda suke riƙe da littafi a hannunsu su duba, za su ga a shafi na 150 daidai. Wannan kuma shine majalisi na 40 da ainihin wato takwas, shine majalisi na 48. Idan ba manta ba, malam ya kawo cewa asbab wanda suke kawo ɗuguyan ɗagawa a doron ƙasa. A satin da ya wuce mun fara tattauna sababi na ɗaya ko daga cikin asbab ɗin, shine abin da ya shafi algina wa kasratul mali, wato wadata da yawan dukiya. Har muka faɗa muka ce, na ce ni na daga cikin wa'inda ban yadda da mentalitin cewa ba wai wadata ce ke sa mutane su gyaru, bal ma hasali a'a, wadatar ce take sa mafi yawancin mutane su lalace. Shine muka ce Allah ne maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce kalla innal insana la yatagha, dan adam yakan yi ɗagawa saboda ya ga cewa yana da ainihin wato wadata. Mun fara wannan bayanin a wancan sati, wa darabana lakumul amsal, kuma mun bubbuga misalan da kowa sai da ya gamsu cewa eh lallai haka ne. To shine malam ya ce wa qad daraba Allahu lidhalika mathalan, Allah ya buga misalin wannan na Ƙaruna, wanda mun ci karo da kissar Ƙaruna a gurare da muka tsallako da dama, ba sai mun maimaita kissar shi wato Ƙaruna ɗin ba. Mun ci karo da ita a gurare da ainihin wato dama a cikin Alƙur'ani, wanda Allah ta'ala ya ba da labari cewa inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim, yana cikin mutanen Annabi Musa, amma sai zo ya zalunci a kansu, ba don komai ba saboda Allah ta'ala ya ara masa dama ta kuɗi. Wannan dalilin yasa lokacin da aka zo aka same shi ake masa nasiha, da aka gama sai ya ce to wannan kuɗin da kuwa gana samu ilimi na ne yasa na samu, shi Ƙaruna kenan. To na biyu, at-tamadi fi dalali, wato dogewa cikin bata, yana daga cikin sababi na ɗagawa. Mutane su gane abu cewa ba gaskiya ba ne kuma su doge akan shi. Qala ta'ala, Allah ya faɗi cewa hakiyan, yana mai hikaito bara'atul qarini, wato fito na fito da aboki min qarinihi, dangane da abokinsa yawmal qiyamati, gobe alqiyama. Qala qarinuhu, abokin haɗinsa zai ce rabbana ma atagaituhu, Allah ba ni ne na ɓatar da shi ba, na sa masa ɗagawa, walakin kana fi dalalin ba'id, sai dai yana cikin ɓata wanda yi nisa da gaskiya. Wa qad sadaqa al-qarinu wa huwa kadhubun, wato shi abokin haɗin yayi gaskiya amma kuma maƙaryaci ne. Li'anna Allah ta'ala ya ƙulu mubayyinan, domin Allah ya faɗa yana mai bayanin haƙiƙata kaidi shaytani, haƙiƙanin kaidi shaytan. Kamar yadda muka sani, annabi ya faɗi cewa kowane mutum yana da ƙarini, abokin haɗi daga cikin aljanu. Aka ce haka, ya ce hanni sai dai ninawa Allah ya taimake ni ya musulunta ta yadda ba yadda za a iya umarce ni da wani abu wanda ba alkhairi ba.
Sai ta duniyar aljanu wata duniya ce ta musamman mai zaman kanta. Amma abin da nake so mutane su sani, an gane? Yayin da kaga Alƙur'ani yana gwama tsakanin halittar ɗan adam da kuma halittar wato mutum, to dole ka yadda, in dai ka yadda akwai mutum, to mutum farko, to dole kuma ka yadda akwai aljanin. An gane? Allah za ka ga yana haɗawa aljinnu wal insu, wani gurin ya yi taƙadimin al'insu akan aljinnu, wanda ba ma shi ya fi yawa ba cikin Ƙur'ani. Taƙadimin jinna akan insu ɗin a Ƙur'ani wajen gwama maganar halittarsu ya fi yawa sama da maganar faɗan mutum sannan aljani. Saboda haka a cikin Alƙur'ani za ka ga Allah yana cewa ya ma'asharal jinni wal insi. Kaga sai da ya faɗa aljanu sannan ya faɗi wa mutane. Gobe alƙiyama zai ce alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hada. Kaga abin da ya shafi saƙon manzanni ya ƙunshi mutane dawa da aljanu. Shi yasa gobe in Allah zai tsayar da su yayi hisabi, ba ɗan adam kaɗai za a yi mai hisabin zuwa wuta ko aljanna ba, shi ma aljani yana ciki. Shi yasa Allah zai ce alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu. Kaga qalu din ya ƙunshi mutane da aljanu. Shahidna ala anfusina wa garratuhum alhayatud dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Sannan waje na biyu a cikin Alqur'ani haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qala dukhulu fi umamin qad khalat min qablihim min aljinn wal insi. Kaga wajen shiga wuta sai da aka fara takaddimin aljani sannan kafin wama kafin mutum. Kullama dakhalat ummatun la'anan ukhta hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna. Wayannan Allah su suka batar da fa'atihim azaban dhi'fan fin nari. Allah zai ce qala li kullin dhi'f, kowa sai na ninka mai azaba, amma walakin la ta'lamu. Sannan wani wajen Allah cewa wala qad zara'ana li jahannama, sai ce kathiran min aljinni wal insi. Kaga sai da ya hada aljani sannan ya kawo me, ya kawo mutum. Sannan hatta magana Annabi Sulaimanu da ya zo rundunarsa, Allah cewa wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi fahum yuzauna. Sannan haka Allah da ya faɗi cewa qadaina lahum qurana'a fa zayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa haqqa alaihim alqawlu fi umamin qad khalat min qablihim min aljinni wal insi innahum kanu khasirin. Sannan wa qala alladhina kafaru rabbana arina alladhina adallana min aljinni wal insi. Ashe ba dan adam ba ne kadai ke batar da mutum, aljani ma yana batar da wa, yana batar da mutum. Naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfali. Sannan Allah ya ce ulaika alladhina haqqa alaihim alqawlu fi umamin qad khalat min qablihim min aljinni wal insi innahum kanu khasirina. Sannan wajen maganan halitta Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa. Kaga sai da Allah ya taqdimin aljinna wal insa sannan ya ce illa liya'budu. Sannan haka zai ce ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu. Kaga sai ya faɗa aljanu da wa da mutane. So yadda kaga haka, ka dai yadda kai a matsayinka na mutum akwai ka halitta ne ku, saboda ka san kanka kuma kana ganin ragowar mutane yan uwanka ko, to haka dole ka yadda cewa akwai wata halitta ko sunanta wa, sunanta aljanni. To kar ka zo ka ce a'a kai baka yadda ba, magana banza ce, waye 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 da makamantansu. To shi yasa da ka ga dan ka gane cewa akwai guraren da Allah ya yi takaddimin mutum tukunna sannan ya kawo aljani, ba shi ba ne yafi yawa a Qur'ani. Dan wayannan ayoyin da muka kawo guri tara ne a Qur'ani, amma inda Allah ya faɗi mutum sannan ya faɗi aljani gabaki ɗaya guri huɗu ne a Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni. Kaga nan sai aka ambaci mutum aka ambaci wa aljani. Sannan Allah sai ya ce qul la'in sam'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Sannan Da kuma wa anna bananna allan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba. To wa'annan su ne gurare ma guda uku a cikin Alƙur'ani. To tunda kaga an faɗi guri tara an yi taƙaddimin aljani akan wa, sannan aka faɗi guri uku aka yi taƙaddimin mutum akan wa, to ba yadda za a yi mutum ya zo ya ce ƙarya ne ba wani aljani. Domin ƙaryata cewa samun aljani daidai yake fa da ƙaryata Ƙur'ani ba, kuma daidai yake da kai mutum ɗin ka ce ƙarya ne babu kai. Ina fata an fahimta. To akwai, an gane? To dan haka sai ya zamanto innahu laysa lahu sultanun, bashi da wata hujja alal ladina amanu, akan masu imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, ga Allah suke dogara. Inna ma sultanuhu, hujjasa, alal ladina yatallawnahu, akan wa'inda suka jibince sa, walladhina hum bihi mushrikun, da kuma wa'inda suke yin shirka da Allah. Wa yaqulu subhanahu mukhatiban Iblis, Allah yana faɗa yana magana da Iblis ta inna ibadi laysa laka alaihim sawin, sai wanda ya bi ka daga cikin mai batattu. Fama dalla man dalla, duk wanda ya bata bai bata ba illa bi ikhtiyarihi, sai da zaɓin sa, furitihi ko sakacinsa, fil bahasi, wajen ya kasa tashi yayi bincike, anil haqqi, dangane da gaskiya, ma auduhi, tare da fitowan gaskiyar fili. Shi yasa Allah sai ya ce wa ɗan adam wa hadainahu najidaini, mun shiryar da shi, mun nuna masa ga tudu guda biyu a gabansa, ga alheri ga sharri. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ya rage wasu hulatul wusuli ilaihi, da sauƙin kaiwa zuwa ga ita ainihin wato gaskiya ɗin. Shi yasa maganar da Bahaushe yake, muka ce a gyara, da yake cewa wai bambanci tsakanin dabba da mutum shine hankali ko, muka ce ba haka ba ne. Bambanci tsakanin dabba da ɗan adam shine ikhtiyari, zaɓi. An gane? Kuma za ka ga mun ce akwai ababen da yake na dabbobi, su ɗabi'a ne ma, shi kuma ɗan adam muktasab, su ya nema ma yake samu. Yanzu duk yadda za a siffanta wani da mugun ƙarfi, in an tashi daga ƙarshe sai a ce giwa. Ba haka ba ne? A gane? In kuma wajen shaja'a ne da takife sai a cewa, ka gani? In wajen kwalliya ne da waye sai a ce masa me? Ka gani? Ba haka ba ne? Haka ne. Ko muka ce in mutum yana musu yanzu, daga cikin dabbobi ba jaki ba ne ake ganin daƙiƙi ne? Wallahi ba daƙiƙi ba ne jaki. Wallahi sai in ka zauna a ƙauye, in kana zuwa gona da jaki ku je ku dawo, da zaran gari ya waye, ɗora mai kaya, dawo baya, ta sashi gaba. Daga gida inda za a tafi, wallahi ya san inda za a je. In an tashi, sawo shi a gaba, ɗoro mai kaya, ya san hanyar da za a biyo a dawo gida. Eh, ka gani? Ba da ƙiƙi ba ne wallahi jaki. Eh, wallahi zai tafi. Akwai wani yana ba da labari, ya ce wallahi sun shiga wani daji, da suka ɓace a dajin, wallahi jakin da suka haushi ya fito da su hanya. Ka gani? Kana cewa ina. To wannan shine kai bambanci tsakanin ɗan adam da dabba, ikhtiyari. An gane? Zaɓi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala bai taɓa ɗan rigima ba a sama da ƙasa kamar ɗan adam. Ku duba sama da ƙasa ba Allah fa cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi. Mun bujiro da amana akan sama da ƙasa. Amanar ita ce aiki na wajibai wajen su yi, in sun yi suna da sakamako a gurin Allah, in sun saba ga sakamakon da za a yi musu. Da aka bujiro da wannan fa a baina an yi hamilna, sai suka ji tsoro suka ƙi ɗauka, wa ashfaqna minha. Ɗan adam fa ba a kasa da shi ba, fa ba a ce zo ka ɗauka ba. Allah sai ya ce wa hamala hal insanu. Ɗan adam kawai ya ce shi ya ji ya gani zai iya. Wallahi eh, sannan Allah sai siffanta shi da siffa bi innahu kana zaluman, ba innahu kana zaliman jahilan ba fa, zaluman sigatul mubalaga ne. Duk wata halitta da ka sani a sama da ƙasa, na rantsi da Allah babu azzalimi kamar ɗan adam. Jahulan, Duk wani wanda ka san kuma yana da jahilci sama na ƙasa, wallahi babu jahili kamar ɗan adam. Saboda haka duk inda kaga duniya ta lalace, ta ƙi zaman lafiya, wallahi wa'annan abubuwan guda biyu, da zalunci da jahilci, su suka hana ta zaman lafiya. Shi yasa bincike ya nuna in za ka yi cuta, wallahi ka cuci mai karatu in zai yi, kakka cuci wanda yake jahili ne. Saboda wallahi ran da ya tashi mai da martani akan cutar da aka yi, tun da babu karatu, to ba maganan waye iyakance ta, yana iya mai da martanin da hajjikokinka abin su ya shafa. Kuma wannan shine abin da ke faruwa. Shugabannin Najeriya, Allah ya jarrabe mu da su baƙaƙen azzalumai, sai suka bar mutane da jahilci. To wanda duk ka bari da jahilci, ran da duk ya tashi zai yi ramuwa akan abin da aka yi, ba magana ba ce ta wai sai ya auna tukunna sannan ya rama zaluncin, ina ba ruwan shi. To tunda jahili ne, wani ma'auni yake da shi na ramuwar da zai? Ba wannan ma'aunin. To shi yasa za ku ga dukkan dabbobi da suke da sifa ta zalunci wajen kama abin da za su ci su nuna mai fin ƙarfi, sawa'un zaki ne, damusa ne, kura ne, waye, tare da haka fa ɗan adam ɗin nan yana iya zuwa ya je ya kamo su, ya zo ya sa a keji ya kulle, ba aikin da za su mai, kawai yana so ya buɗe ido ya dinga ganin su a keji saboda mugun bakin zalunci. Ba haka ba ne? Saboda innahu kana zaluman me? Zaluman jahula. Ba wai a mugun bakin azzalimi ne dan adam. Sannan kuma ga wanda wallahi wannan abin shi ya bata Najeriya yanzu. Innahu kana zaluman jahula. Yanzu an ce dala ta kai 1400 yanzu. Dala. Shi yasa wallahi a tashi a addu'a. Mutane abin da ake hasashe yanzu, kun ga farko-farkon har yanzu kaka ne ko? To, dala ba ta da control, ko sati faɗi ba a yi fa, na ga ta kai 1330, washe gari ta kai da 30 da nawa ne, ta kai da 70. Yanzu kaga ta kulle dubu ɗaya da nawa? Da 400.
Da 45.
To, dala. To, ina mutane za su saka kansu? Yanzu sai fafa ta kai 1,000, 2,000 da wajen wani abu ba. Eh? To wanda ba harkar kasuwa yake ba, in ana lissafin dala ta tashi, ba zai gane karatun da kake yi ba. Amma wallahi akwai ƙalubale. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. To wannan shine abu na biyu, as-sukutu an zalimi. Daga cikin abin da ke kawo sababi na tuguyan, wuce gona da iri ko ɗagawa, akwai yin shiru akan azzalimi, wal id'ani lahu, da kuma jawuwa zuwa ga azzalimu, yana cikin asbab. An gane? To Allah ya kiyaye. Sanda duk malamai suka yi shiru, ba za su iya magana akan zaluncin da ake ba a ƙasa. In kana malami, kakka yi zagi, kakka ci mutuncin kowa. A'a, a faɗi magana ta hanyar da ya dace. Amma maganan zalunci, dole a yi magana akan zaluncin da ake, zalunci da ƙarami da babba da na tsakiya. A faɗi zaluncin da na ƙasa suke da na tsakiya, sannan a faɗi zalunci babba. Sannan wa ala ra'asihim, mafi girman zalunci a doron ƙasa shine shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan yana daga ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo maganan Fir'auna, ya ce fastakhaffa qaumahu, sai rena hankalin mutanensa, fa ata'u, sannan sai suka yi masa kuma ainihin wato biyayya. Allah ya ce innahum kanu qauman fasiqina, saboda su ma mutane ne fasikai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce su ma mutane ne wa? Mutane ne fasikai. Kuma kada mu manta cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan abin da ya shafi Fir'auna. Wannan a cikin Suratul Zukhruf, aya ta 50 da nawa? Da nawa? Da huɗu. Na cikin dalilan da yasa zaka ga Allah yana ta lallashin manzon Allah a Qur'ani. Wani lokaci sai yayi maganar Annabi Musa, sai magana da annabi, ko in yi magana da manzon Allah, sai kawo masa labarin Annabi Musa. Ba dan komai ba, saboda wata gwamnati ce da ta haɗa wasu matsiyata tsakanin masu ba da shawara da masu arziki da masu mulkin, da wuya ka samu gwamnatin da ta haɗa irin waɗannan matsiyatan kabinet ɗin.
Allah ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana a gwamnati ɗaya fa. Wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi. Annan Musa ya zo musu da hujja daga wajen Allah, amma suka yi girman kai suka ƙi karɓa. Allah ya ce wa ma kanu sabiqina, ba su tsere mana ba. Shi yasa a nan gurin Allah madaukakin sarki da ya zo maganar Annabi Musa cewa wala qad arsalna Musa bi ayatina, mun aika Annabi Musa da ayyinmu ila fir'auna wa mala'ihi, zuwa ga fir'auna da mutanensa. Faqalu, suka ce, wato faqala inni rasulu rabbil alamin, da ya zo ce musu ni dan sako ne daga wajen ubangijin talakai. Walamma ja'ahum bi ayatina, lokacin da ya zo musu da aya daga gurin Allah, ya faɗa mu cewa Allah ne ya aiko shi. Allah ya ce idahum min hayda hakun, sai gashi suna mai dariya. Annabin Allah ya zo ya ce shi Allah ne ya aiko shi, ya gama sai a kalle ya tuntsire da dariya. Wato Musa, abin da akwai renin wayo a ciki, ka taso a gaban mu kuma yanzu ka rana ɗaya kawai ka zo ka ce kuma Allah ne ya aiko ka. Allah ya ce wa ma nurihim min ayatin, kuma ba ma nuna musu aya illa hiya akbaru min uktiha. In an kawo aya yanzu ba su yadda ba, in an tashi kawo wata, wacce za a kawo tafi wacce aka nuna musu a farko girma. Allah ya ce wa akhadnahum bil azabi, muka dinga kama su da azaba lokaci bayan lokaci, la'allahum yarji'un, dan su dawo su koma zuwa ga Allah. Idan Allah ya curo azaba, wa qalu, sai su ci ya ayyuhas sahiru, wai sai ce ma annan Musa ya kai dan sihiri, ud'u lana rabbaka bima ahida indak inna lamutadun, ka roƙan mana Allah wannan azabar da ta zo in aka ɗauke ta wala za mu shiryu. Allah ya ce falamma kashafna anhumul azaba, idan muka ɗauke musu azabar bayan Annabi Musa kuma ya roƙi Allah, idan hum yankusun, sai kuma su warware alƙawarin da suka yi ma Allah. Wa nada fir'auna fi qaumihi, bayan haka fir'auna ya tara mutane yasa aka yi kira, qala, ya ce ya qaum, ya ku mutane, alaysa li mulku Misra, ashe ba ni nake da mulkin Misra ba? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wayannan ƙoramin ashe ba a ƙarƙashin mulki na suke gudana ba? Afala tubsiru, wai ba kwa gani ne? Shi yasa malamai suka ce abu uku duk wanda bai nisance su ba su ya samu matsala: da ana, da indi, da li. Ana ita ta kai Iblis ta baro, ana khairun minhu. Indi ita ta kai Ƙaruna ta baro, qala inna ma utituhu ala ilmin indi. To wannan kuma li ita ta kai Fir'auna ta baro. Alaysa li mulku Misra, ba ni nake da mulkin Misra ba? Ka san malam mutane in harkar giyan mulki ta motsa, yadda ka san ba za a bar kujerar ban hau. To wayancan ma fa da ba zaɓe ake ba, ba shekara 4 ba ko? To a lokacin da aka yi wannan nefa, bayan ya faɗa wa mutane ya ce am ana, wato alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri afala tubsirun, sai ya ce am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, ni ne mafi alheri akan wannan wulaƙantaccen, wala ya kadu, wanda ko zance ma bai iya ba. Ku duba fa ku gani, mai daraja lamba ta ɗaya, ɗan iskan gari ƙasƙantacce wulaƙanci, yana faɗar magana a kan shi, yana cewa shi ba ni ba ne na fa alheri akan wannan wulaƙantaccen da ko bayani bai iya ba. A sai ya ce falola ulqi alaihi asuratun min zahabin aw ja'a ma'ahu al-mala'ikatu muqarrabin. To lokacin ne Allah sai ya ce fastakhaffa qaumahu, sai ya rena hankalin mutanen shi, fa ata'un, sannan su kuma mutanen sai suka yi masa biyayya. Allah ya ce dama mutane ne su ma fasikai. To shi yasa Allah ya ce falamma asafuna, mu kuma lokacin da suka fusata mu, in taqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in, sai muka ainihin wato ɗauki mataki a kansu, sai muka nitsar da su, in ji Allah subhanahu wata'ala. A cikin suratu shu'ara'i, bayan da Allah ya koro kissar Annabi Musa doguwa da yadda aka ɗauki ba daɗi tsakanin Annabi Musa da ainihin wato a shi fir'aunan, da yadda aka yi ɗauki ba daɗi. Kaga daga ƙarshe, daga cikin abin da shi annabi a fir'auna yake faɗa, yana faɗa cewa waɗannan mutanen wato bayan ga su ‘yan kaɗan, sannan kuma suna ainihin wato in fa'arsala fir'aunu fil mada'in hashiri, bayan ya tura cikin garuruwa aka yi masa taro na mutane cewa inna ha'ula ila shirzumatun qalilu.
Wayannan mutanen minority yan kaɗan. Waye minority? Annabi Musa da mutanensa. Ku duba tsawon mulkin da ya yi da damar da Allah ya ara masa, amma cewa yake wa innahum lana laga'izuna. Wallahi tare da haka suna fusata mu kuma. Wai maganganun da Annabi Musa yake yana fusata shi. Wa inna la jami'un hadirun. Haka Allah ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun. Duk wannan gonar da ya faɗa da ƙoramu da ya ce alaysa li mulku Misra, haka Allah ya ce muka fitar da shi daga cikinta. Wa kunuzin wa maqamin karim, da taska ta arziki da duk inda suke ganin wadan gini ne da suka yi na karamci. Allah sai ya ce kadhalika awrasnaha bani Isra'il fa atba'uhum mushriqin. Lokacin da suka bi su, abin da ya riga ya faru ya riga ya faru. To in aka samu shugaba wanda ya iya rena hankalin mutane, to malaman da suke ƙoƙarin su haɗa ku da Allah kullum sai su fito su yi ƙoƙarin gwara kanku, ku kuma ba za su kai ku ko ina ba, sai dai dan biyan wa tasu buƙatar. Kuma yawan mutane za ka ga al'amarin wa'annan mutanen wasu sun ba shi muhimmanci sama da al'amarin Allah da manzon Allah. A nan gurin ne muke ganin ya zama dole mu tsaya mu yi magana akan jarrabawar da Malam Idris Abdulaziz ya samu na Bauchi. Abin da muke kira shine mutane su yi masa addu'a. Jarrabawa ce tana iya samun kowa a matsayinka na mai da'awa. Yanzu ku duba ku gani a halin da ake ciki na maganan tsaron nan da ake fama da shi, a ce an ɗibi mota sama da mota 30 an tafi gidan mutum ɗaya. A halin da ake fama ana cewa a ba tsaro. Mun yi waya da Dr. Jamilu Ali Waziri shekaran jiya ina Kano, ya ce mun to ko masu kama barayi ko yaran wane ne, wani mutum ne da suke harka kama barayi, ya ce su kaɗai wallahi wajen mutum 700 aka ɗiba aka tafi gidan Malam Idris da su, mutum 700. Ku duba ku gani don Allah. Eh, ka gani? So a yi masa addu'a, jarrabawa ce tana iya zuwa kan kuwa a matsayinka na mai da'awa. Kuma a hakan ma wasu jarrabawobi ta zo masa ta rayuwa ba ta fuskar da'awa ba, ta wata fuskar ta yi ta zo musu. Saboda haka a masa addu'a, in kana ahli sunna a duk inda kake kai masa addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya sa ya ci jaraba. Su kuma masu mulki kan lallai su ba a hankali. Yanzu nan na shigo nake sauraron wani abu da ya faru na 'yan bindiga, wanda za mu yi amfani da wannan damar mu kira su su ji tsoron Allah su tuba. A wani ƙauye na cikin ƙaramar hukumar jihar, wato a cikin ƙaramar hukumar Bungudu, ana ci ma ƙauyen Nahuci. Wasu yara ne 'yan mata, ɗaya 'yar ƙarama ce ina ganin ba ta wuce shekara 4 zuwa 5 ba, ɗaya kuma 'yar matashiya ce ta fara zama 'yar budurwa haka. Ɗan jaridan da yake fira da su, shi kansa yanayin yarinya yadda ta kaito mai abin da ya faru, wallahi bayan da ta gama sai da ya ajiye zuciya, saboda masifa ce, bala'i ne. Yara 'yan ƙanana sun baro daga can ƙauyen, kuma asalin ma shi kansa ƙauyen na huce ɗin ba wannan garin suke ba, a ƙauyen suke, gudun hijira suka yi suka dawo garin suna zama. To suna cikin wannan garin suna zama, cikin 'yan kwanakin nan sai 'yan bindiga suka shigo da daddare gidansu. Ta ce babu inda za su ɓoye a gidan, daga man ɗaki sai ɗakin da suke. Ta ɓoye mijin ƙarƙashin gado, suka zo ina mijin yake, ta ce baya nan ya fita nema. Kaya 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 ya aka yi, shi kenan suka gano inda mijin yake, ashe ta ɓoye shi. Suna kaiwa kan shi nan take a gaban matan suka harbe shi. Bayan sun harbe mijin, sannan suka ce tunda ta zama munafuka ita ma bari za su tafi da ita. Wayannan 'yan ƙananan yara guda biyu, 'yan budurwar da shekarar ta sha wani abu sai 'yan ƙarama ba ta wuce shekara 4 zuwa 5 ba, suna ji an kashe babansu, suna ji an tafi da mahaifiyarsu, ba za su iya magana ba. Haka suka taho daga wancan garin suka zo garin Zamfara cikin gari, abin da ya kawo su kawai shine za su yi bara don su ci abinci. Wanda na ga wannan tashar Mai Biredi TV ɗin nan sun saka Kuma insha Allah zan bincika an mun tashi, na ga sun sa namban waya, za mu kai ma waɗannan yara ɗauki da gudunmawa ƙarƙashin wannan mu'assasar tamu. Ka gani? Ƙananan yara, matar da ta zo ta fara ganin ga ƙananan yara, wannan 'yan matashiya a cikin irin wannan yanayin fa, wani da zai ga wannan yarinya 'yar matashiya bai hana kuma ya iya yaudarar ta, ya ci amanarta, saboda halin da muka samu kanmu a ciki. A cikin irin wannan yanayi, ba maganan makaranta, ba maganan abin da za su ci, ba wai maganan suke ba, a'a, yanzu ma ina uwarsu, yaushe za ta dawo? Shi dai uba ya riga ya tafi, ba zai dawo ba. A cikin irin wannan yanayin da ake fama da shi na tsaro, za ka ga za a iya zuwa zaɓe, ka ce a jiha ɗaya an tara jami'an tsaro sama da 30,000 don su kare ƙuri'ar da za a jefa a jiha, amma ba iya tara wa'annan jami'an tsaron a jiha don su magance matsalar tsaron da ke damun mutane. To a cikin irin wannan yanayin ne fa ba tafi neman wani ɗan bindiga ba mutum ɗaya da irin wa'annan jami'an tsaron sama da mota 30, amma an tafi neman wani malami a je a kamo shi da mota wa ɗaya. Shi yasa kiran da zan yi zuwa ga 'yan bindigan nan, kun ga wannan abin da kuke yi yanzu, ba Fulatani da aka san shi da kunya da mutunci da sanin ya kamata, wanda abinci da ba Fulatani saboda kunya in ka mai bismillah bai iya ci, ko zai wani da yunwa ya kwana saboda kunya, waye su ne za su iya zuwa su je su yi irin wannan kisan na gilla. Wadda aka ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku bari. Ba za mu shiga tsakanin Allah da bawa ba ta fuskar mu, amma ba ku sani cewa kowane irin abu yana da lokaci. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na al-Imam Ahmad, manna Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da labarin cewa wani mutum ya zo, wato hadisin Abu Huraira, cewa qala rajulun ya Rasulullah inna fulanatan, wani mutum ne zo don manzon Allah ya ce wanci yudhkaru min kasarati salatiha, ana ba da labari cewa tana da tsananin yin sallah, wa siyamiha wa sadaqatiha, ga azumi ga sadaka, ghaira annaha tu'zi jiranaha bi lisaniha, sai dai kuma daga cikin matsalarta bakinta bai bar kuwa ba, tana cutar da su da harshenta. Ƙala, sai manzon Allah ya ce hiya fin nari, to yar wuta ce. To in ya zamanto wacce ta cutar da mutane da harshenta tare da ga yawan azumi ga sallah gawa ga sadaka, su masu wannan aikin ta'addanci sai su duba su gani me ya alaƙa su da Allah wajen yawan sallah da yawan azumi. Tun da kaji ana maganan yawan azumi, ba ana maganan azumin farilla ba ne, a'a, ana maganan cewa bayan sun ta tsare azumin farilla, to akwai ta da kiyaye azumin wa, bayan ta tsare sallah ta farilla akwai ta da kiyaye sallar wa nafila ta dare, bayan tana yin sadaka ta wajibi zakka, to tana yin sadaka ta wa. Amma saboda ba a kuɓuta daga harshenta ba, mutane na cutuwa da ita, sai manzon Allah ya ce yar wuta ce. To ina kuma ga wanda yake ɗaukar makami ya cuci mutane? To shi yasa da aka zo aka sake cewa annabi fa inna fulanatan yuzkaru min qillati siyamiha, wata mata ana ambata cewa tana da ƙarancin azumi da sadaka da sallah, wa innaha tasduqu bil aswar min al aqti wa la tu'zi jiranaha bi lisaniha. Da aka faɗa abin da take na aikin alheri wajen aka nuna bai da, amma sai dai mutane sun kuɓuta daga sharrinta, sai manzon Allah ya ce to hiya fil jannati. Dan ku gane addinin musulunci ba wai kawai ya ƙunshi mu zo masallaci mu sallah ba ne a tashi, wala har a babin mu'amala sai an tsare, sai an kiyaye. Da haka wa'annan fulanin masu wannan aiki na ta'addanci a cikinsu, to wajibi ne irin wa'annan ka zo ka saka mutum cikin irin wannan bala'in ta hanyar ka kashe mahaifinsa. Wala ku ji tsoron Allah ku tuba. Allah ya sa mu dace. A adamu raja'i liqa'illahi azza wa jalla, rashin wato a ƙaunar haɗuwa da Allah. Qala ta'ala, Allah ya ce fa nadhurul ladina, za mu ƙyale wa'inda la yarjuna liqa'ana, wa'inda ba sa fatar su haɗu da mu, fi tughyanihim, a cikin ɗagawarsu, ya amahuna, suna ɗimuwa, ay yatakhabbatuna, suna fagauniya, fi dalali wal ama, cikin bata da makanta, ha'irina, suna masu ruɗiya, mutaraddidina, suna masu kai komo.
Wannan ya zo cikin Ibnu Atiya al-Muharrar al-Wajiz a mujalladi na ainihin wato 7, shafi na 115. Wasa'adi Taysiru Karimur Rahman, juz'i na 3, shafi na 331. Sannan na biyar, rahmatullahi bihi, idan Allah ya yi musu rahama, wa kashfuhu ad-durr anhum, ya kuma yaye musu cuta, sai kaga na daga cikin sababi na ɗuguya mutane sanda suka shiga matsala, in Allah ya yaye musu wa maimakon su koma zuwa ga Allah, ta lokacin kuma wasu dama ce ta bari su kulla masu addini shari. Allah cewa a wani gurin, wa idza adaqana an-nasa rahmatan min ba'd darra massathu idza lahum makaru fi ayatina. Idan muka ɗanɗana wa mutane rahama bayan wani bala'i da ya shafe su, sai kaga sun dawo suna ƙulla makirci akan ayyumu. Shi yasa Allah sai ya ce qulillahu asra'u makara, saboda inna rusulana yaktubuna ma tamkuru. Allah ya fi kowa gaggawan ɗaukan matakai, saboda abin da suke, Allah ya ce manzanninmu suna rubutawa. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce walau rahimnahum, da za mu tausaya musu, wa kashafna ma bihim min dur, sannan mu yaye musu bala'in da ya sauka. Allah ya ce lalajju, wallahi da sun doge, sun kange, sun doge fi tughyanihim, a cikin ɗagawarsu, ya amahuna, suna masu imuwa. Ai istamarru fi kufrihim, za su ci gaba cikin kafircin su, wa inadihim, da kangare wasu, tughyanihim, da ɗagawarsu, ya takabbaduna, suna faganniya. Wannan haka ya zo cikin Ibnu Kasir, tafsirin Qur'an al-Azim, juz'i na 3, shafi na 251. Wa hadha min a'jabi, wannan shine mafi ban mamaki ma ya kuno abin da yake kasancewa. Fa inna rahmatallahi azza wa jalla bihim, domin rahamar Allah da ya musu, amrun yastawjibu shukra lillahi, al'amari ne da yake wajabta mai godiya. Dama na faɗa muku na shi babu ɗan rigima sama da ƙasa kaman azzalimi. Ka duba ka gani da wacce ya faɗi waccan aya, sai ya ce huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahri. Allah shi yake ba ku daman yin tafiya a cikin tudu da teku. Allah sai ya ce hatta idza kuntum fil fulki, idan kuka kasance a cikin jirgi, wajarena bihim birihin tayyiba, jirgin tana tafiya kuna shakar iska mai daɗi. Ana cikin tafiya Allah sai ya ce ja'ad harihun asifun, sai ga wata guguwa sai ta taso, waja'ahumul mawju min kulli makanin, sai ta kewaye jirgin ruwa igiya. Daga nan wa zannu annahum uhita bi, mutane su yi tsammanin halaka ce ta zo. To lokacin in an tashi, Allah sai ya ce da'awallaha mukhlisina lahu din, za a yi ta addu'a, wani tasbihin bai ƙara sama zai ɗauko wani. La in anjaytana min hazihi, Allah in ka tsirar da mu daga wannan bala'in, lanakunanna min ash-shakirina, wala za mu kasance cikin masu gode muka. Allah ya ce falamma anjahum, amma lokacin da suka gansu a tudun mun tsira, idahum yabghuna fil ardi bighairi al-haqq, sai gashi sai kaga sun dawo sun ci gaba da zalunci a doron ƙasa ba wani dalili. Da haka Allah sai ya ce to ya ayyuhan nasu inna ma bagayukum ala anfusikum, in ma kun yi zalunci, zaluncin kanku zai kare, saboda mata alhayatid duniya thumma ilaina marji'ukum. Jin daɗi ne na rayuwar duniya, makomar gurin mu take, fano nabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan za mu ba ku labari da abin da kuka yi. To shine sai malam yake cewa wal inaba ilaihi subhanahu, da kuma komawa zuwa gawa Allah din, wal imanu bihi wa bi rusulihi, da imani da Allah da manzanninsa. Lakin na zalika lam yaziduhum illa kufran wa tughyana. Amma idan bala'i ya sauka, Allah ya yi wa mutane, maimakon su koma ga Allah din, to wasu a daidai lokacin banda kafirci da dagawa ba abin da yake ƙara musu. Wa a'jabu min zalika, mafi ban mamaki akan wannan, asbabul ladhi yalihi huwa, sababin da ke biyo wannan bayan wannan shine nuzulul wahyi wal qur'an, saukar wahayi da alqur'ani shine sababi na biyar. Qala Allah ta'ala fi mardi ko fi ma'arad dhammihi lil yahud, Allah ya faɗa lokacin da yake bujuro da zargi akan Yahudawa, yana cewa la yazidanna kathiran minhum, wala yana ƙara ma da yawa daga cikin su ma unzila ilaika, abin da aka saukar gare ka, min rabbika, daga wajen Ubangijinka, tughyanan kufra, wuce wato ɗagawa da kuma me kafirci. Kaga idan ana saukar da wahayi, saukar wahayi alheri ne ko ba alheri ba ne? To maimakon saukar da wahayi ya sa mutane su gyara alaƙar su da Allah, su lokacin da aka saukar da wahayi, tunda ai Allah cewa yi Wa qalat al yahud yadullahi maghlula. Allah sai ya ce gullat aydihim wa lu'inu, sai ya ce bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Da haka wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan, abin da aka saukar maka daga wajen Allah ma ƙara musu ɗagawa da kafirci yake. Qala ta'ala wa mithlu dhalika qawluhu ta'ala fil mushrikina, kwatankwacin wannan Allah ya faɗe shi ga mushrikai cewa wa nunazzilu min alqur'ani, muna saukar da alqur'ani. Da haka min din a nan gurin ba ta bi'idiyya bace, kada ka ce muna saukarwa, ka ce daga cikin qur'ani. Domin ka ce min alqur'ani ma huwa shifa'un, akwai daga cikin qur'ani akwai abin da yake waraka ne. Kenan alqur'ani akwai abin da yake ba waraka ba ne a cikin sa. Bayan kuma alqur'ani dukkan sa me waraka ne. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri. Alqur'ani waraka ne. Da haka wa rahmatul lil mu'minina, alqur'ani rahama ne ga masu imani. Amma wala yazidu zalimina illa khasara, bai dada ma azzalimai komai sai hasara. Wa qawluhu ta'ala fil munafiqina, da faɗin Allah akan munafiqai ta wa idza ma unzila suratun, in aka saukar da sura, fa minhum a cikin su man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana, sai su zo suna tambaya wai da Allah da aka saukar da wata ƙara mai imani. Allah sai ya ce, kun ga sai ya ce ila qawli ko, sai Allah ya ce fa ammal ladhina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Wayanda suke suna da imani, in an saukar da wahayi, saukar da wahayi yana ƙara musu imani, kuma kullum farin ciki suke. Amma wa ammal ladhina fi qulubihim mardun, wanda yake a zuciyarsa akwai rashin lafiya, fa zadatuhum rijsan ila rijsihim, dama akwai datti ko, sai ya ƙara musu wa dattin. Da haka Allah sai ya ce wa matu, za su mutu wa hum kafiruna, suna kafire. Shi yasa a gaba Allah sai ya ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn, ba sa ganin kowace shekara ana jarraba su so ɗaya ko so biyu, sun mala ya tubuna wala hum yadhakkarun, sannan ba sa tuba, sannan ba sa ainihin wato tunawa. To da haka sai malam sai Allah yake ta wa idza ma unzila suratun nazara ba'duhum ila ba'din hal yarakum min ahadin thumma sarafu. Allah sai ce sarafa Allahu qulubuhum bi annahum qaumun la yafqahun. To sai ya ce fa kama yazdadu almu'minu, kamar yadda mumini yake karawa bima anzalallahu azza wa jalla imanan wa tasdiqan wa yaqinan, imani da gasgatawa da samun tabbas ko, yazdadul mujrimuna bihi tughyanan wa kufran wa takdhiban. Su kuma mujrimai in ka karanta Qur'ani kakka ɗauka wai gyara su zai, a'a zai ƙara musu ɗagawa ne da kafirci da kuma ƙaryatawa. Wannan ya zo cikin tafsirin al-Imam Ibn Kasir. To wannan malam ya kawo asbab ne na ɗuguyan guda ainihin wato biyar. Asimatu saminatu was thalathun al-khawdu fil batil, kutsawa cikin banna yana daga cikin sifa ta mujrimai waɗanda take sun yi musharaka a cikinta. Qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa musajjilan, yana mai sajjala i'tirafal mujrimina yawmal qiyama, i'tirafin da mujrimai za su yi gobe alƙiyama, cewa wa kunna nakhudu, mun kasance muna kutsawa tare da ainihin wato masu kutsawa. Tunda ai za a tambaye su ne ma salakakum fi saqar ko, za su ce lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa mai wa kunna nakhudu ma alkha'idin, sai muka kasance muna kutsawa. Din da ake kutsawa ta banna to da mu ake, da su ake ku kutsawa. Yawa Allah ya raba mu. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa idza ra'aita alladhina yakhuduna, in kaga waɗanda suke kutsawa fi ayatina a cikin ayoyin, fa'a'rid anhum, ka tashi ka ba su guri, hatta yakhudu fi hadithin gairi, har sai sun kutsa cikin wata firar da bata shafa addini ba. Ko kuwa Allah ya ce wa amma yunsiyannaka shaytanu ba'da dhikra, idan shaydan ya mantar da kai to bayan ka tana, sai Allah ya ce to kada ka zauna tare da mutane azzalimi. Kuna zaune a guri ana firar duniya, da kaga wani abu ya shigo na isgiri da addini, in baka iya hanawa tashi ka bar gurin. Amma kakka zauna a guri ana isgiri dawa da addini. Da haka Allah ya nuna cewa da ka zauna to a lokacin ka zama daidai da ainihin wato su. Sannan wa qala ta'ala fi siyaqi hadithihi, Allah ya faɗa a siyaƙin zancensa dangane da ainihin wato munafikai, sai ya ce wa kuntum khalladi khadu, sai kuka kuɗa duk inda ake ainihin wato a kuɗawa ko, wa kuntum sai kuka kuɗa Kallazi khadu, wato duk inda ake ainihin wato kutsawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma a ayan Allah farko cewa kallazina min qablikum, kamar waɗanda suke gaban ku, waɗanda Allah madaukakin sarki ya hallaka. Sai ya ce kanu ashadda minkum quwwatan, ai sun fi ku tsananin ƙarfi, wa akthara amwalan wa aulada, sannan sun fi ku dukiya da 'ya'ya. Fastamta'u bi khalaqihim, sai suka ji daɗi da rabon da Allah ya kaddara masa na duniya. Da aka fastamta'atun bi khalaqikum, to kuma ku ji daɗi da naku rabon na duniya. Da haka akwai umarnin da za a yi maka. Yanzu annabi ɗaya daga cikin annaban Allah, Annabi Salihu, da mutanen shi suka ƙaryata, da bayan sun kashe taguwa, ai ƙala ce musu tamatta'u fi darikum salasata ayyam. Wannan tamatta'u, ku ji daɗi, ai ba umarni aka ba su ba su je su bade su ta jin daɗi. A aikin na aka ce tamatta'u fi darikum salasata ayyam, dadlar aka bayar. Allah sai ce zalika wa'adun ghairu makdud. Wannan alƙawari ne an ba ku kwana uku, duk wanda zai ci wani abu ya ci, duk wanda zai sha ya sha, amma ya jira mai zai bi ba. Shi yasa Allah nan ya ce fastamta'tum bi khalaqikum, kuka ji daɗi da naku rabon, kamar stamta alladhina min qablikum bi khalaqihim, kaman yadda waɗanda suke gaban ku suka ji daɗi da nasu rabon na duniya. Wa khuttum kalladhi khadu, kuka kutsa wa banna kamar yadda su ma suka kutsa ma me banna. Shi yasa Allah sai ce ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika humul khasirun. Shi yasa da ya gama ne sai ya ce alam ya atihim, wai dan Allah mutanen nan bai zo musu ba, naba'ul ladina min qablihim, labarin wanda ke gaban su, qaumu nuhin wa adin wa samud, mutanen annabi Nuhu da adawa da samudawa, wa qaumu Ibrahim wa ashabu Madyan wal mu'tafikat, da mutanen Annabi Ibrahim da ashabu Madyan da al mu'tafikat. Allah sai ya ce atatuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanni sun zo musu da hujja daga gurin Allah. Da suka ƙi yadda, Allah sai ce fa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum. Da Allah ya tashi ɗaukan mataki, duk abin da suka ga an musu, Allah bai zalunce su ba, su suka yi zalunci, sai zaluncin ya komawa, sai ya koma kansu. To shine malam yake ta wal ayatu fi hadha al ma'ana kathiratun, ayoyin da suka zo wajen kutsawa banna. Kai malam, ka san yadda duniyar nan take tafiya, da babu hisabi, wallahi malam, da an cuci mutane. Ko kuwa ilaihi marji'ukum jami'an wa'adallahi haqqan. Ko kuwa za a koma gaban Allah gaba ki kuma alƙawari ne da yayi na gaskiya. Liyajziyal ladina amanu wa amilus salihati bil qisti wal ladina kafaru lahum sharabun min hamimin wa adhabun alimun. To shi yasa an ka kalli bannar da kafirai suke a duniya, daga nan zaka fahimci cewa in an je lahira kafiri ya cancanta dama in ya shiga wuta kai ya fita. Ko kuwa in ya shiga wuta to kar ya fita. Yawwa, wannan shine. To sannan sai asimatu tasi'atu was at-tatayyur, canfi bir rusul alaihim assalam, da manzanni. An san canfi ai, wa huwa tasha'um. Kun tashi kun fara kiran mutane zuwa ga Allah, wanda sai ce ka gani da ana zaune lafiya, amma tun da subhana suka tashi suka fara wa'azin nan, to daga nan fa bala'i ya fara sauka ba. Kuma wallahi ƙasa ba za ta zauna lafiya ba sai suwana sun daina wannan wa'azin. Ba shi ba ne ta tsayyur. Yanzu lokacin da santara ta kama, ba akwai malamin da ya ce in ba a cire sunan Malam Bakar Gumu ba kasuwa ba za ta daina ci da wuta ba. Haka ya ce. Wai dalilin da ya sa kasuwa take ci da wuta saboda an sa mata sunan wa? Sunan Malam Bakar Gumi, shi yasa take ci da wuta. A cikin suratu Yasin Allah ya ba da labarin cewa wadrib lahum masalan ashabal qaryati, ka ba su labarin misalin mutanen wani gari, ija ahal mursaluna, lokacin da Allah ya tura manzanni. In kana karanta tafsiri za a ta ce maka a'a ai gari kaza ne, duk ba shi da muhimmanci. Duk garin da Allah ke so mutane su gane garin, shi da kansa zai faɗa maka ƙararar cewa gari kaza ne. Shi yasa aka kawo shi ƙaryatan. Wadrib lahum masalan ashabal qaryati idza ahal mursalun. Allah ya ce idza arsalna ilaihim musnaini, lokacin da muka aika manzanni guda biyu, fakaddabuhuma, mutane sai suka ƙaryata su. Allah sai ya ce fa'azzazna bi salisin, sai muka sake ƙarfafa su da wani annabin na uku. Ku duba fa, ba fa annabi ɗaya ba fa, manzanni biyu aka tura suka ce ƙarya suke.
Aka sake tashin na uku, aka ce ya tafi ya je ya ƙarfafi wa'incan. Faƙalu, suka haɗu su ukun suka ce inna ilaikum mursaluna, mu ‘'yan saƙo ne, Allah ne ya aiko mu. Ƙalu, mutanen suka ce ma antum illa basharun misluna. Ai ku ba kowa ba ne, mutane ne kamar mai. Ya za ku zo kai rana ɗaya ku ce Allah ya aiko ku? Sannan ta'addanci na gaba suka ce wa ma anzalar rahmanu min shay. Ƙarya ne, ba ma wani abu da Allah ya saukar. In antum illa takdibuna, ko kanku ma maƙaryata ne. Kaga marasa mutunci. Shi yasa kullun nake faɗa wa ɗalibai, ku daina damuwa da zagin da ake mana, ku daina damuwa da maganganun da ake faɗa mana, ya daina damun ku. Qalu, suka ce rabbuna ya alamu inna ilaykum lamursaluna. Wallahi Allah ma ya sani cewa mu 'yan saƙo ne aiko mu. Wa ma alaina, ba abin da ke kanmu, illal balagul mubin, sai mu isar da saƙo mabayyani. Qalu, sai suka ce inna tatayyarna bikum. Wala mu mun yi canfi da ku, da ana zaune lafiya, amma kun tunda kuka zo kuka ce Allah ne aiko ku aka shiga bala'i. La in lam tantahu, in ba ku daina wannan wa'azin ba, lanarjumannakum, wallahi sai mun jefe ku, sannan wala yamassannakum minna azabun alim, sai azaba mai radadi ta shafe ku daga gurin. Qalu, suka ce ta'irukum ma'akum. A canfin dama ai daga gurin ku yake. A inda kirto daga kawai mun zo mun tunatar da ku, muna ƙoƙarin mu haɗa ku da Allah, sai kuma ku ce mu muka jawo muku bala'i. Sai suka ce bal antum qaumun musrifuna, ku mutane ne mabannata. Ana cikin wannan yanayin ne Allah sai ya ce wa ja'a min aqsal madinati rajulun yas'a. Sai ga wani mutum ya zo daga wani guri mai nisa. Qala, ya ce ya qaumi tabi'ul mursalina. Yace ya ku mutane na, wa'annan fa manzanni ne na Allah da gaske, ku bi su. Sai ya ce musu ittabi'u man la yas'alukum ajran. Ku bi mutanen da ba neman su biya ku, ku biya su suke yi ba sannan suke karantar da ku, wa hum muhtaduna, kuma su shiryayyu ne. Sai ya ce masu wa maliya la a'budu alladhi fatarani. Me yasa ku abin da suka ga su manzannin, me ajandar da aka aiko su da su? Suna ne su fa su haɗa mutane ne su bauta ma Allah shi kadai, kasa haɗa shi nawa. Shi yasa ya ce wa maliya la a'budu alladhi fatarani. Me yasa ba zan bauta ma Allah wanda ya kage halitta ta daga babu, wa ilaihi turja'u, kuma gare ni, gare shi gabaki ɗaya da mu da ku kowa za a mayar da shi zuwa gare shi. Sai ya ce attakhidhu min dunihi aliha in yuridna ar-rahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhu inni idhan lafi dalalin mubin inni amantu bi rabbikum fasma'un. Kaga ashe ajandar da annabawa suka zo da ita ajanda ce ta imani ku da hada mutane da Allah. To wannan dalilin yasa shi kansa ba wai annabawan ba, mutanen garin suka ga dan me zai tsaya musu wannan bayanin, ai abin da ya kamata kai a kashe shi kawai. Aka kashe shi. Shi yasa da aka kashe shi yake ci qila da khulil janna. Gobe alkiyama Allah zai ce masa shi kuma ya shiga aljanna. Zai ce qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramina. Kaga wannan kenan tatayyur ɗin nan canfi. To haka mutanen Annabi Salihu Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa wala qad arsalna ila samuda akhahum salihan an ibudullaha fa idahum fariqani. Yana zuwa ya ce su bauta ma Allah, shikenan sai gagari ya dare gida biyu, aka hau rigima. Wayannan to duk kusan da dama za a samu tauhidi da kishiyar tauhidi. Wala kakka taba tsammanin, shi yasa na faɗa muku nace duk wanda ya ɗauko addini yadda Allah ya saukar da shi ya ce yana so su ya zauna da kuwa lafiya, wallahi munafiki ne. Yaushe munafiki ne zai in ya samu wa'annan ya faɗa musu abu daidai su ka a samu matsala, in ya dawo nan ya faɗa musu wa daidai su kar a samu mai matsala. Kaga Allah ya cewa fa idahum fariqan yaktasibu. Qala ya ce musu ya qawmi lima tasta'jiluna bis sayyi'ati qabla al hasana. Me yasa kuke neman a gaggauto da mummunan abu, ku ce a kawo azaba in an isa? Sai ya ce musu laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Qalu sai suka ce tayyarna bika wa biman ma'aka. Mun yi canfi tare da kai da wanda suke tare da ku, da ana zaune lafiya kuna zuwa kuka fara wannan wa'azin aka shiga bala'i. Qala sai ya ce ta'irukum indallah. A'a, camfin kuna gurin Allah ne, bal antum qaumun tuftanu. Dana ko mutane ne kun saba kashe mutane kuke, shine tuftanuna din. To shine sai Allah ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahatin. A cikin garin akwai kwamiti na mutum tara. Allah ya ce yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Banna suke ba sa yin gyara.
To mu yanzu a Najeriya ba mu san ko kwamiti na mutum nawa ake da shi. Ta fi 1000 ko? A gani? Ga kwamiti na 'yan shan jini. Ko kuwa? Ka ji yadda za ka ji ana maganan fa a ce maka ana shan farfesun mutum ko kayan ciki, sai ka ga abin kamar a mafarki. Yanzu ko a kanan nan da na ji, akwai wani ban Allah ya zo ya same ni, na so a masallaci, ya ce yaransa ɗan ƙaramin shekara 7 yana kuka, yana min bayani a masallaci, yana cewa don Allah mu taimake shi da addu'a. Daga yaron ya fita daga gida yau shekara kaza kenan ba a ga yaron ba. Kaga in mutuwa ya ka je aka binne shi, ai ka san Allah ne ya baka zaka yi me? A in wannan bai da daɗi, me yasa da Annabi Yusuf ya bata, Annabi Yaqub ya zo ya yi ta kuka har idanunsa ya samuwa, yana annabin Allah, har sai da ta kai yana ta inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah, saboda kullun yana tsammanin zai gawa zai gan shi. Da yara ne suke bata a tafi, yanzu kana babban ka sai a neme ka a rasa. Ba nan wani ya zo nan ba yana gudu da sassafen nan ta nan wajejen abin nan. Da sassafe yana gudu yana motsa jini, kawai ga ana ƙoƙarin a danna shi a mota. Billahi lazi sai ya koma gudun gaske. Wallahi malam, ka gani? Akwai kwamiti na 'yan luwaɗi, akwai kwamiti na 'yan lesbian. Ɗazun nan nake ganin akwai wani ana ce masa magajin malam, yana bayani wata yarinya ba na tsammanin ta kai shekara 20 ko musulma ce, a kan social media take tallan lesbian. Kuma gashi wannan abubuwan na ɗaure masu gindi ake. Yanzu kawai in kana so ka zama babba ko ka samu kuɗi, ta zama fajiri, shikenan. Kuma sai ka ga sai a ɗaure mawa fajircin gindi. Allah ya ce yufsiduna fil ardi. To mu ya tabakin naka kwamitin da ake da shi a Najeriya waɗanda yufsiduna fil ardi wallahi sun fi kwamiti 1000. To shi yasa qalu taqasamu billahi, suka je suka zauna suka yi rantsuwa da Allah tsakaninsu, talanubayyitannahu wa ahlihi, aje a kashe Annabi Salihu gaba ɗaya kaf da shi da iyalansa. Thumma lanaqulanna li walihi, sannan mu dawo mu ce mai ƴan uwansa ma shahidina mahalika ahlihi, mu ce wallahi ba mu san yadda aka kashe shi ba da shi da iyalansa, wa inna lasadiquna, kuma wallahi gaskiya muke. Wanda suka sa aka yi kisan ka, in ba sa ba da su za a zo a yi jana'iza, ana fitowa 'yan jarida da su za su fara tarewa, to wai labai yanzu mai za ku ce kan wannan? Ce to insha Allah ba za mu zira ido ba, dole gwamnati ta ɗauki mataki. Kuma su suka sa aka yi. Me za a binciko? Ba abin da za a binciko. Ya sa ko ga magana Malam Jafar ta tafi, ba binciko kuma ko? Magana Malam Albani ta tafi, ba bincikowa ba komai. To kuma ire-iren su wasu duk ya tafi, ba abin da aka binciko, shikenan. Amma dai ayyo matubulas sara'ir tana nan zuwa, tunda tana nan ai shikenan ko? Ka gani? Akwai kotun da daga nan ba wata Supreme Court a gabanta, da an yanke decision kawai ɗayan biyu ne, ko aljanna ko wuta, shikenan kawai tana nan. Ai na faɗa maka na ce malam da babu lahira da an cuci mutane. Shi yasa Allah ya ce li yajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu. Wallahi duk wanda yayi mummunan aiki sai ya haɗu da sakamakon. Waɗanda suka yi alhusna kuma za su haɗu da wa? Za su haɗu to tadayyur canfi. Haka haka zo aka ce to abin da za a je a kashe shi. Allah sai ya ce wa makaru makaran wa makarna makaran wahum, su sun kulla dabara ya za su kashe annabin Allah. So a tarihi Qur'ani ya faɗa maka cewa an saba kama annabi a kashe. To me ban mamaki dan an ce maka an kashe wani malamin addini duk girmansa, ya kai annabi ne? Bai kai ma. Babun mamaki ba ne. Babun mamaki ba ne. So kuma kakku ɗauka ce abin ya tsaya iyanan, abin zai ci gaba. Duk wani malami da ake ganin zai zama matsala, yanzu ko ɗan Fodiyo daga ƙarshe ba dole sai hijira ya ba. Yana ji yana kallo ya bar yankin da yake. Ai mun karanta da ku a nan cikin tarihin shi. Ka gani?
To wannan kenan. Saboda haka wata rana ma in nan gaba ya samu Infaqul Maisur na Muhammad Bello, da izinin Allah za mu samu lokaci sai a wasu majalisi daga cikin majalisoci sai mun ɗauko Infaqul Maisur na Muhammad Bello mun karantar da don mutane su san gwagwarmayar da aka yi a baya a nan yankin da yadda addini ya zauna. Kakka ɗauka cewa a haka kaɗai addini da muka zo muna karatun a nan gurin, ba mun faɗa ba, mun ce maganar da Shehu Usmanu Shehu Abdullahi wanda ya faɗa alahafi li'amrin shabahu alhamm wal asa Bilal tamami was sabah ila al masa li faqad akhilla'in madaw fi jihadihim bi tsuntsuwa ba'adun fi qirari wa alwasa. Muka ce a baitin nan ɗaya ko rabin baiti yana faɗan cewa a yaƙoƙin nan bi tsuntsuwa ba'adun fi qirari wa alwasa, tsakanin yaƙin tsuntsuwa da kirari da alwasa, ɗaliban Shehu Usmanu mutum kusan 4,000 suka mutu don addini ya tsaya. Kai yanzu wani ka ce mai a tattaka ma a tafi nan a ƙasa sai da hali daga nan zuwa fotofo me ka gani, ka gani. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka lokaci ana nuna min yayi, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.